Na jawo ka waje ne saboda in maka tambaya, shin menene matsalar da yasa cinikin mu yake yin ƙasa?
Umarni kake bani ko kuma shawara? Ina son in san matsayin magana ta a wajenka.
Na baka nan da kwana 3. Idan baka sallami yarinyar daga wajen aiki ba, zan gasa ma gurji a hannu wallahi.
Kana so ka faɗa min cewa ka zaɓi soyayya sama da karatunka?
Duk abin da ka mallaka zai ƙare kuma ba tare da ka cimma burinka ba. Kai, bari in gaya maka, har tare da guzarin ciwon zuciya mai ƙarfi.
Idan har kin amince, zan ninka miki kuɗin so 10.
Farin ciki na ɗaya shine ka kira a waya tun yanzu. Ka ce Kalisa ta bar gidan kafin ka koma, shi kaɗai ne farin ciki na.
Kalisa ba kowa bace face macen da na taimakawa sakamakon 'yan daba da suka biyo ta suke ƙoƙarin kashe ta.
Ko yaƙin duniya na uku zai tashi, babu wata ƴa macen da za ta raba ni da shi.
Wallahi tallahi ƙarya ne.
Battles and tussles are always an order of the day when people compete in the same field.
Wallahi Abba, Amir bai canji halinsa ba. Ni kenan na san Amir ba zai iya kashe mutum ba. Kawai da sharri ake yi masa.
Kada ki buɗe wa shaiɗan zuciyarki, bare har ya shiga ciki ya mata illa.
A zealous and ambitious guy fights tooth and nail to rise to the top. GT Productions presents Idan Haka Ne.
Ina son ki faɗa min gaskiya al'amarin, ina kike zuwa har kike ga dare?
Ka dube ni sosai, Amir. Ya kamata ka tuna yadda nake gudanar da mu'amalata. Ban yi maka kama da gogogun 'yan barki ba?
Baki min kama da komai ba, face 'yan shaye-shayen da suke dab da haukaciya.
Kai ƙaramin ɗan iskan ɗan barki ne ma. Idon ka ba a buɗe yake ba, Amir. Ka kalle ni ka gani. Na fi ƙarfinka don na nuna maka buƙatata. You are very stupid.
Idan Haka Ne, starring the multiple award-winning actor Ali Nuhu, Nuhu Abdullahi, Isa Feroz Khan, Shamsuddin Daniya, Ali Ibrahim, Tahir M. Fagi, Hajara Usman, Hannatu Bashir, Alasan Kwalli, Maimuna Muhammad, Maryam CTV, and Tijjani Asase. Idan Haka Ne.
Kai yaro, kai hankali, har yau alfarma ta kake ci. Ka manta da abin da ya faru a baya, ka saurari abin da yake tunkaro ka a nan gaba.
In dai za ka sa gaba a abu, to ba za a ga ci bayan abin nan ba.
Idan Haka Ne, story and screenplay by Bashir Y. Darimi, produced by Abdulaziz Dan Small, assistant director Murtala Balala, and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Wannan kashe ta wallahi kowa ya huta wallahi.
Kar ka zarge ni, za ka ji saukan bullet a kwakwalwarka yanzun nan.
Khalisat. Kamal.
Ba mafarki kake ba, Amir.
Ban fahimce ka ba. Na ɗauka zuwa kai ka kawo min ɗauki ga cikin ruɗanin da rayuwata ta shiga.
Kashe ka zan yi, Amir. Amma kafin wannan zan fara kawar da wannan annobar a doron ƙasa.
Find out in Nuhu Abdullahi's Idan Haka Ne.
Dan Allah dan Annabi, ka taimake ni ka sanar da ni laifin da na aikata a gare ka. Hafiz, ka daina kallo na, ka daina cin abinci na, ka daina kusanta ta. Ta ya kake tunanin zan ji daɗin rayuwata?
Babu yadda za a yi rayuwarki ta zama daidai idan har farin cikinki a hannuna yake. Na aure ki ne domin kyan siffar jikinki. A yanzu ko ya disa shi. Ba na ganin komai a tare da ke sai muni da baki.
Hafiz, anya ko ka san abin da bakinka yake furtawa?
So what? Abin da yake cikin raina kenan.
Ka cika mazalunci. Oh my God, wannan abin da mamaki.
It ought to let go. Sometimes it seems the harder you try to hold on to something, the more it wanna get away.
Idan har raina zai ci gaba da wanzuwa a cikin gaggar jikina, ba zan taɓa manta da kai ba har abada.
Ba zan taɓa yafe wa zuciyata ba matuƙar na kama ta da laifin ta saba miki.
However, life can only be understood backward, but it must be lived forward. Halifa Investments Nigeria Limited returns with another saga. Mijin Kaddara.
Yau duniya ta yi mun zafi da bakin ciki zuciyata. Miji na na kaddara ya sako ni dare ina zana kwana. Wayo ne wannan rashin imani da me yayi kama. Kafin aure kana matuƙar
Bata gaya ma abin da ke faruwa ba ne?
Ai na riga na gaya maka cewa da akwai alƙawarin wani a kaina. Saboda haka ya kamata ka ƙyale ni.
Ƙarya kike.
Ƙarya take. Kaga wancan to shi na bawa Na'ima, kuma saura wata guda a ɗora auren su.
Abin da ya rage kuwa sai shirye-shiryen isowarki gidana.
Ai ban yi zaton kana tunanin wannan ranar ba.
Kuma ka samu auren Na'ima ne ka gama.
Mijin Kaddara, she loves, cherishes, respects, and adores him dearly. He holds her in high regards, caters to her needs, and shoulders her family's responsibilities. It was a smooth takeoff, but the going gets tough, rough and hard when an intruder emanates from nowhere and becomes a thorn in their flesh. Mijin Kaddara.
Da na yi niyyar zubar da cikina amma na fasa. Ba zan zubar ba, sai na haife shi.
Ke? Wannan wani wulaƙanci ne. Lalle kin cika mara mutunci.
Mugu, azzalumi, macuci.
Azzalima.
Wannan wace irin masifa ce?
What happens? How can they cope? What does the future hold? Grab your answers in this controversial saga. Mijin Kaddara. An Abubakar Halifa movie. Producer Abdulaziz Dan Small. Director Ali Kumsa. Mijin Kaddara. Some people are only part of your history, but not part of your destiny.
Ya Allah, ka sa wannan shine ƙarshen azabar da zan sha daga duniya har lahira.
Mijin Kaddara.
Ku taimaka min gidanmu.
Shut up! So kake ka nuna min cewa ban da iko da ita ko me?
Na magana ka kakkafe ni da ido. Wallahi sun kashe ka da mari.
A zo ne nemi gafara.
Kauna ya shiga rana bai shirya ba.
Lying is evil, slandering is evil, abuse is evil, gossip is evil, envy is evil, hatred is evil, and what's the root of evil? Desire is the root of evil.
Kace mutuwa za ta yi.
Tabbas.
Da ba dan zaman makoki ake ba ai da ni buɗa.
Na rantse da Allah, duniya ta zo ƙarshe.
Global Time Movies returns with another emotional piece. Arayuwa, formerly once cheerful and excited, now shattered, displaced and confused. What happens when a woman wants a man all for herself? Grab a copy of this spectacular movie and find out. Arayuwa.
Yau cika mutane ba ni kuɗin banza da koke koke ko ka biya ku.
Arayuwa.
Mu karya in fita wajen aiki ina sauri.
Na gaya maka Alhaji ka daina gaya min maganar zancen cin abinci. Abinci wannan bakan jakar zanci.
Ke ce baka sha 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 akan ni da ya mare ni fa. Ba irin tarbiyyar.
Produced by Abdulaziz M. Small, screenplay by Munzali M. Bichi, and directed by Ali Kumsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Arayuwa, watch it and get the life.
Umaima, what's wrong? Me yasa kike ta kuka haka tun ɗazu? Ki haƙuri ki daina kuka mana har yanzu.
I have something. Zan taɓa daina zubar da hawaye. Na tabbata abin da na aikata ne. Allah ya fara kama ni tun a nan duniya kafin na je gare shi.
Ki daina kuka, ki daina saka ranki cikin damuwa. Don kin san kina ɗauke da ciki, ke ma kanki kin sani idan kina takura ma kanki kina saka kanki cikin stress, abin da ke cikin cikinki zai anything can happen with it. So just be yourself.
Ba na son abin da yake cikin ciki na, Mary.
Ki daina saka rahama a cikin zuciyarki. Ya tun tafiya bata yi nisa ba kin fara kina ƙoƙarin zubar da makamanki. Eh, tun tafiya bata yi nisa ba. Ai, bariki yanzu kika fara. Ai baki zo ma lokacin da zaki fara mu'amala da ɗanki ko da jikanki ba ko kuma sa'an ubanki ba. Wannan kaɗan daga cikin sharrin cikin bariki kenan, in baki sani ba yau ki sani. Gaskiya na gaya miki. You just have to behave yourself.
Ba zan kai wannan lokacin ba insha Allah. Shari'a ta riga ta zo min da gaggawa.
Kin gani ba na son ji wannan zancen. Kawai ya za a yi da batun cikin naki?
James, ya za a cire shi kawai?
So kike a cire shi? To, ni ina da wani ƙwararren likita. Babban likita ne kuma ya san harkan wannan sosai. Ciki ko da na wata 9 ne da kwana 9 zai iya cire miki shi a cikin awa 19. Zai iya cirewa, shi ne ƙwararren likitan da na sani. Amma matsalar shi kawai yana da tsada. Ya kika gani, za ki iya?
Nawa ne yake kama kuɗin aikin nashi?
Cikin naki wata nawa ne?
Zai kai wata 3.
Ba zai wuce 50,000 ba.
Akwai sauran kuɗin mota na da na saida. Ina ga za su isa. Kawai sai mu je a cire.
To, that's left for you, sai ki ƙoƙari ki gaggauta. Mu ji a raba ki da wannan abin da ke damun ki.
Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake.
Sorry, oh, sorry. Gashi ce.
Ga harshen wuta na lashe jiki kuma ba ruwa.
Sorry, my sister. Yeah.
Harshen wuta, harshen wuta.
To wai kuma me yake damunta yanzu?
Kin ga wallahi ni ban sani ba. Abin nata kamar iska gaba gaba yake baya ƙarewa.
Anya ba shegiyar bace kuwa?
Me?
Leda mana, abin da ba a gane mai ita a fuska.
Kaman fa alhajin nan fa ya san yana ɗauke da cutar. Shi yasa ki ga yadda ba kya ganin yadda yake spending mata kuɗi don yayi covering na kanshi.
Haka ne, wallahi shi ne ma. Don babu dadaran da zai yi wa dadaransa abin da alhajin nan yake mata.
Dole kuma mu rabu da ita don ba zai yiwu mu ci gaba da zama da ita haka ba. We can't cope it.
Wallahi tafiya za ta yi ta bar mana gida, saboda mu ba za ta raba mana mugun ciwo ba.
Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Hello, Alhaji? Ga ni nan zuwa. To ina zuwa yanzu. Umaima? Bari in je waje. Alhaji na kira ni. In jima in lokacin shan maganin yayi ban dawo ba, sai ki ƙara shan magani.
Yawa, thank God ma. Thank God da muka same ki yanzu muke ƙoƙarin kiran ki. Kira mu samu mu tattauna.
Lafiya?
Lafiyan kenan, ki koma ki zauna.
Gaskiya ni Alhaji na ya zo zai ɗauke ni, ina sauri.
Allah ya sa ma babanki ne, wallahi sai kin zauna mun tattauna abin da ya kawo mu because it's very important.
Me ya zafi haka daga tambaya sai ki zage ni?
Waye zage ta? Akwai wanda ya zage ta a nan gurin?
Ina jin ki. To Allah ki hanzarta ki faɗa min abin da za ki faɗa in ji.
Daman maganan kuɗin ɗaki ne na wata ɗaya da muka biya ya riga ya ƙare. Kuma ɗazu na wuce ta reception, manajan ya min magana akan caya. Kun san gaskiya we have to donate. Mu yi contributing ga baki ɗayan mu mu ƙara biya. Domin ba zai yiwu ba, na watan da muka biya ya riga ya ƙare. Mu biya.
Daman dai shi kuka kira ni? Ai da kun bar ni in je na dawo zan zo in ba da nawa kuɗin.
To idan kin ce haka, ita wannan mara lafiyan ya za a yi da ita?
Mara lafiyan kuma? Matan da take kwance ta fi wata tana kwance, amma ku lissafa da ita. Duk me yasa za ku lissafa da ita a cikin wannan lamarin kuɗin ɗakin?
Wallahi har da ita sai ta biya, tunda da ita muke kwana, muke tashi, muke komai a cikin ɗakin nan, she must pay it. Don haka dole sai ta cika ita ma kuɗin mu biya, ko za ki biya mata ne?
Kamar ya in biya mata? Cin da shan da nake bata ma ai ya ci ku bar ni da shi ko?
To wa ya sa ki? Ke kika saka kanki?
Ku yi haƙuri. Kamar yadda kuka min a watannin baya, yanzu ma ku ƙara haƙuri. Insha Allahu in na warke zan biya ku.
Idan kuka yi min haka ba ku min adalci ba kuma kun min butulci.
Mu muka haife ki. Na rantse miki da Allah, wallahi tallahi duk wanda bai biya kuɗi a ɗakin nan ba sai ya fita ya bar ɗakin nan. Gaskiya ba za mu iya ci gaba da aikin baban giwa ba. Domin gaskiya ba zai yiwu ba bayan rashin lafiyar da ke damunta duk ta bi ta yi congesting na gurin. Da Allah Jamsi, in ba za ta iya ba na ga ba za ta ma iya tashi ba, ki ƙoƙari ki tattara mata kayanta.
Yanzu kora ta za ku yi.
Mun ma kore ki, fita kawai. Ba ta fita ba ne. Tashi da Allah, da Allah tashi.
Kuwa shiga damuwa Allah ne magani. In ka yi rashin uwa kar da kai ta gunaguni. Rabbi zai maka garkuwa kana yi maka lamani. Kai mai ɓatanci kuwa wata ran sai ka gani, sai ka gani. Harshen wuta, harshen wuta.
Ka ji abin da ya faru da ni.
Ikon Allah. Hakikanin gaskiya kin haɗa babbar jarabawa ta rayuwa. Kuma ɗan adam baya iya gujewa duk al'amarin da Ubangiji ya ɗora mishi. Lokacin da ya fara yaudarar ki da irin wa'annan abubuwan, ai bai kamata ki shiru ba. Kamata yake sanar da iyayenki.
Wannan shi ne babban kuskure da jahilci da dabbanci da na taɓa aikatawa a rayuwata a baya. Jina nake ina jin haushin kaina. Wani lokaci har tsinewa kaina da kaina ma nake yi.
Inna lillahi. Kin ga bai kamata ki dinga irin wannan furucin a kanki ba. Kin gane? Wato mutum yana iya yin kuskure a rayuwa. Amma ya kamata ki gane cewa ba a gyara kuskure da kuskure. Kuma duk tarin zunubanka sai Allah iya yafe maka idan har ka tuba.
Allah ba zai taɓa yafe min wannan zunubin da na tafka ba.
Babu zunubin da Allah baya yafewa illa ka haɗa waninsa da shi wajen bauta. Shi ne kaɗai abin da baya yafewa.
Harshen wuta,
Kin ga ki haƙuri. Ni labarin ki ba ki ɗuma ni gaba ɗaya na manta. Ban san da ke abin da ya kamata a ce na san da ke tun farko ba. Sunana Irfan Muhammad. Ma'aikaci ne ni kuma asalina ni mutumin Kano ne. Amma kuma ina aiki a nan Kaduna ne. Ban da kowa a garin nan. Hasali ma abin da ya sa kenan na kama hotel da ke zaune a ciki. Kin ji takaitaccen bayani kenan a kaina. Zan so ki sanar da ni shin wace ce ke? Yar wace unguwa ce ke?
Ni wace ce kuma? Me yasa kake tambayan ni wace ce?
Gobe Juma'a dan dama nakan je gida weekend. Kin ga sai in raka ki ko?
Ba zan taɓa komawa gida ba. Saboda babu yanda za a yi na guje su. Na zaɓi karuwanci. Sannan yanzu sai na koma musu. Na gwammace gwara in tsaya a haka. Allah ya ga zuciyana, na tuba na daina karuwanci.
Kin ga idan kika yi haka
Ya tabbata kenan baki tuba ba. Kin san dalili? Ai yin nadama gaba ɗaya kika cewa kin bar wannan rayuwar kin koma rayuwa ingantacciya shi ya tabbatar da cewa kin yi nadama. Kar fa ki manta. Biki ji tsoron tuba wa ubangijinki ba sai iyayenki zaki ji tsoro, da mahallicinki da iyayenki wa kika fi jin tsoro?
Ni 'yar Kano ce, kuma a ƙofar Kabuga nake.
Harshen wata, harshen wata, harshen wata.
To kin je da labarin ta kasance da kuma irin dala daga man da na ɗauko kai. Ko da ke ban yi haka ba sai dan sanin irin halinki na fahimta. Na tabbata da cewa zaki ba da haɗin kai wajen ganin cewa an ciro baiwa Allah na daga cikin halin da take ciki.
Na daɗe ban ji labarin da ya tsuma ne bani tausayi kamar wannan ba. Hakika kowaye wannan alhajin ya cuce ta. Ya zalunci rayuwarta. Ta Allah ya saka mata.
Amin.
Yanzu kenan aure za ka ƙara.
Eh to hakan nake so in yi, amma fa in kin amince.
Ai ba zan hana ka aurenta ba. Domin addini ma bai hana ka ba. Ni dai fata na dai Ubangiji Allah ya sa ba ta ɗauke da wannan cututtukan nan, ka san zamani yanzu. Cututtuka kala kala.
Haba, ai an wuce nan gurin. Saboda idan kika tsaya kika yi la'akari za ki ga cewa ba zan yi abu kai tsaye ba. Sai da na ɗauke ta na kai ta asibiti aka yi mata gwaji tukunna likitoci suka tabbatar min da cewa lafiyar ta lau.
To shikenan, babu matsala, Allah ya kawo ta. Allah kuma ya sanya albarka da alkhairi a cikin auren.
To da farko dai za mu miƙa godiya mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Yanzu ina so in tambaye ku, shin ya kuke so ni ne?
Duk abin da ka yanke shi za a yi.
Kin tabbata? To ko ita amarya dai tana da abin da ci.
A'a, ni ba ni da abin da zan faɗa, amma 'yar uwata duk abin da ta faɗa da shi za a yi aiki.
Ni ma ba ni da abin da zan ce. Amma dai a ƙara tuntuɓan amarya, wataƙila ko za a samu ƙarin haske.
To tunda kun miƙo min komai da komai a hannuna, abu na farko dai ina so ku gane cewa duk mutumin da ya ƙara aure wani nauyi ya rataya a wuyan shi, sannan su ma kuma iyalin nashi akwai wani nauyi a wuyansu. Wannan nauyi kuma da ya rataya a wuyana ba zai yiwu in ɗauke shi ni kaɗai ba sai kun haɗa kai kun taimaka min. Akan magana shiga ɗakin kuma tunda kun riga kun miƙa min wuƙa da nama kun bani zaɓi. Abin da zan gaya muku shine kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, duk mutumin da ya auri bazawara yana fara yin kwana 3 a ɗakinta kafin a fara raba rana. Idan kuma budurwa ce kwana 7 yake yi. Saboda haka yanzu bayan kwana 7 zan riƙa kwana biyu biyu a ɗakin kowace daga cikin ku. Kuna ganin haka ya muku?
A'a, yayi.
Alhamdulillah.
Ashe dai mijinki ya ƙara aure shine bikin ko gayyata babu?
Wallahi ne ma abun ya zo min ba zata, sai da ya zo gab tukunna na sani.
Ko da kira ma irin wannan bikin ba a faɗa, ɓoyewa ake yi.
Ha, ban gane ba, me a gare shi da zan ji tsoron shi?
Saboda ana tsoron lalacewar shi mana, tunda tsohuwar karuwa ya auro miki. Kin ga irin wannan bikin ne ake boye-boye.
Farida kenan, dan Allah bar wannan zancen.
Da ki magana bar wannan magana Zainab. Mijinki auro miki lalatacciya tsohuwar karuwa ya kawo miki gida kuma kin zauna kin zuba mata ido kina kallon ta a matsayin matar mijinki? Tana hawa kan dukiyar mijinki ta. Don Allah karki bani kunya mana.
A kaina za ta zauna? Ba shi ya gani ya ce yana so ba. Ni ina ruwana da ita. A kaina za ta zauna, Farida?
To shikenan. Zauna ki zuba mata ido kice babu ruwanki da ita. Wallahi wata ruwa a gidan nan sai ya gagare ki sha. Miki ta kama da shi ba 'ya'ya ba? To 'ya'yan mata sai ta raba ki da su.
Kamar yaya ban gane ba?
Ba ki gane ba? To shikenan ki zauna ki ta zuba ido sai an miki tsakiya da babu ruwa za ki gane.
Kin ce kina sauri, bari in je raka ki muje. To shi kenan.
Ba ki da kwakwaran hujja da za ki iya kare kanki.
Wani Zama. Labari Nazifi Asnanic, tsarawa Nasir S. Gwangwazo. Wani Zama.
Bari nuna mata ni cikakken ɗan tasha ne.
To wai ke na mai da a'a, ga tana. Oh, haka ke mai? Kada ki ta gama zuba da bayan shi kada ta gama idan ma ta samu dandan shi dan shi sai da gata.
Kin yi baƙi. Kin yi baƙi.
Sannu da zuwa, ina gajiya.
Sannu ko? Mu je. Lafiya lau, sannu. Sai an jima.
To ku ga da zuwa.
Ina da sai kenan. Sai na ƙara dawo. A'a, za ki dawo da gugu kenan. Sosai ma. Ki ga lafiya.
Hali ya guziri sai da jimiri za a samu hujja. In an yi katari ko wani lamari sai a bar ba saja. A dinga haƙuri zuciya ko a dinga kaiwa nesa. Cikar ya mace rayuwar ta gidan miji ya fi. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Mama, a gaskiya abincin da naki ba magana. Ko a ƙasar Turai sai haka. Akwai daɗi.
Mai da Allah ba ku ji wani abu ba.
Wani abu kamar me?
Ga gishiri, ga magi ya yawa a ciki, sannan ga warin gas a cikin abinci. Wannan shine kike ta fama yaba abinci ya daɗi, abinci ya daɗi?
Abincin nawa ne akwai warin gas a ciki.
Sosai ma kuwa. Dan bai taste ba.
Rayuwar mace sinadarin ɗa namiji ne na ce walla ke uwar gida. Na damar ki za ta yi zafi.
Amma jiya da aka yi lokacin da bana nan, ku zama lafiya da Zainab ba ko?
Ba abin da ya faru.
Kin tabbata? Kin san na san halinta ne, kuma idan na ga canji dole in fahimci cewa ko na.
Ba abin da ke
Ina zuwa.
Ba jituwa garuwa da harshen wuta. Babu tsarguwa mai nazarci samun guri ya fi. Harshen wuta, harshen wuta.
Ha, kina zaune a nan kike kaɗai? Ai da kin ga mana mun zo mata ki hira ko?
Eh wallahi.
Zainab, na kwana.
Da ban kwana ba za ki gani? Wai ke, me haɗin kanwa da garahuni ne?
Lafiya? Me ya faru ne? Ko ta miki laifi?
Ai laifi ta gama mini laifi.
To wani laifi ta miki? Ai sai ki faɗa ko?
Abin da ta yi kake son ka ji?
Eh.
Ta gaba idan ka da za ka ci.
Uwar gida na damar ki za ta yi zafi.
Kin ga kar ki damu. Na san halin Zainab haka take. Akwai saurin hawa amma kuma nan da nan sai kiga ta sako. Ki je ki ba ta haƙuri, kin ji?
To, zan je.
Me ya kawo cikin ɗakina? Me kika so zaki mun? Dalla ba fita min daga cikin ɗaki.
Haba Anty Zainab. Idan wani abu ne yake, ai ta yaya za ki ce na miki wani abu sai in baki haƙuri.
Kina tambayar laifin da kika yi ma? Ai kin gama nuna laifin da kin aure miji. Allah ka fita min daga cikin ɗaki.
Anti Zainab na iya zama bani da ke. Ban taɓa tunanin akwai abin da zaki koya min ba. Na yi tunanin yadda kike gaba da ni ko me na yi miki za ki kira ni ki zaunar da ni ki ce na yi miki abu kaza, amma ba za ki riƙa tada wannan jijiyoyin wuyan ba.
Ai dole ki bani haƙuri tunda kin riga kin cuce ni. Banza karo.
Banza kar.
Ƙarya ne? Ba karuwa ba ce? In raha ƴar yawon ta zubar? Kin gaba bin mazajen ki a waje zaki zaka liƙa wa mijina? To sai kin fita kin bar gidan nan. Da ramin kura daga ita sai 'ya'yanta. Oh, munafuka, mai dalilin zaki mun? Saboda na kira ki da karuwa shine zaki barewa mutane baki? Ta ki saurari masu zafi wanda suka fi wannan muni matuƙar kina cikin gidan nan. Mun zaki wa kuka?
Inna lillahi. Kuka
Ba komai. Kawai sai da ta ga na yi hawayen ne tukunna ta yafe min da abin da na yi mata.
Allah sarki. Haka zan take. Akwai ta da tausayi. Shikenan tana kin bata haƙuri. So kirka ne ko? Ko?
Za ka taimako sai ka yi riko ka samu yardar Allah. Kar ka gaji ko ana fusatar da kai, taimako ba illa.
Ke yar aya riga. Me kike ya falo? Kada ka shi ki bani gurin zauna. An zan haɗa ya samu kujera an zauna. Baki ji ba dan iyayenki.
Duk abin da za ki faɗa ki faɗa a kaina, amma kada ya haye kan iyaye.
Oh, kin san darajar iyayenki dama? Kika gudu karuwanci kika baro su? Ai ban san kin san darajar iyayenki ba. Sorry mai iyaye. Baki ji ba dan iyayenki. Ina zaki je ina miki magana?
Ki ƙara zagin iyayena, in kika kuma zagin iyayena zan nuna miki cewa ni ce ƙarshen rashin kunya.
An ƙara. An zagi iyayen naki, me zaki? Kika mare ni?
Kuma zagin sallah sai na baki mamaki.
Kika mare ni? Kika mare ni?
Amma dai kiɗan.
Har wani abu zaki dan na zagi uwarki da ubanki? Kowa ya san ubana ya fi ubanki, karuwa ƴar matsiyata, na maimaita na ce karuwa.
Inna lillahi. Ke rabu ita. Karuwa. Kalmar da ki buɗe baki kina kiran da kenan da shi kika sake buɗe baki kika gaya wa matata wannan sunan ranki zai baci.
Ba sunanta ba ne? Wallahi tallahi sai ta bar gidan nan. Na yi alkawari sai ta bar gidan nan don ba za ta raba ni da kai ba.
Ni kuma zan tabbatar miki da cewa baki sake sa matata ta
Mu zuba mu gani, za ka gani yanzu nan.
ki haƙuri. Gaskiya ban ji daɗin wani abin da aikata ba.
Ai wallahi sai na fita ta bar
Ke? Amma kin bani mamaki sai ban taɓa tunanin za ki iya aikata wa'annan abu da ke aikatawa yanzu ba.
Ai na gaya maka wannan wallahi sai na kashe ta.
To shi kenan sai ta dafa da baki da hankali.
Tana doubting ne? Kamare.
An mare ki. Abin da ya kamata ma sai an yi shi.
Ba Zainab. Mene kike ƙoƙarin hana ni zaman lafiya a cikin gidan mijina?
Kin shiga hanya ta ni da mijina, in baki bar gidan nan ba sai na kashe ki.
Ba zan bar cikin gidan nan ba, sai dai ki kashe ni.
Ai na wallahi sai na kashe ki.
Ke, mama, shiga ɗaki. Shiga ɗaki.
Na gaya maka zan.
Na san matakin da ɗauka kan wannan baiwa Allah. Ki shiga ɗaki.
Ina
Ki haƙuri shiga ɗaki. Zan yi magani.
Oho, je ka dawo ko san da je ka ga abin da za ka.
Karuwar banza karuwar. Duk matan garin nan baka gani ba za ka je ka auren yar iska. Ina nan akan bakana na gaya maka kun ka kuma kun je kamar ƴaƴan kaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Baba na ka kira?
Eh.
Na ce me haka?
Magana take.
Umaima.
Alhaji Gambo.
Me yake a cikin gidan nan? Ba ke ce kishiyar ta?
Baba, ka san wannan?
Kin san shi ne?
Ya mutanen gida. Ya kowa da kowa.
Lafiya alhamdulillah.
Kowa yana lafiya ko? Madalla.
Umaima, na san kin san dalilin da ya sa muka zo ƙofar gidanku. Ba sai na miki dogon bayani ba. Wannan shine alhajin da ya zo makaranta ya ce yana son ki. Kuma muka nemi izinin mahaifinki ya ba mu dama mu zo gurinki. Saboda haka ga Alhaji, ni zan tafi.
To bari dan abin ga.
Ah, Alhaji ka bar shi kawai.
Hawa ma sani.
Ka bar shi kawai.
To shikenan. Nagode. Nagode. Ranki daɗe. Ina jinki, me yake cewa?
Cewa na yi gaskiya abin da kake min ya fara isa haka.
Umaima kenan. Wannan ai ba wani abu ba ne. Eh? Ta na riga na ce na gani ina so, me wani matsala a nan wajen?
Ma'ana kashe kuɗin da kake min.
Yawwa.
Ya kamata ka ɗan dakata.
Au. Eh, Umaima. Inda ya ɗauka ma wani gagarumin laifi ne. Wannan kashe kuɗi ne ban ɗauke shi komai ba Umaima. Eh? Wannan ba wani abu ne in wannan ni ban ga wani laifi a cikinsa ba.
Ba laifi kai ba kuma ba daga gurina ba ne. Gida ne suka ce in dakatar da kai.
Umaima. Kwantar da hankalinki. Tun na riga na ce na gani ina so na tsaya na yadda zan yi. Wannan mu ni ba ɗauke shi komai ba. Ne za mu nake so da ke duk mu bar wannan magana. Yanzu kamatuwa ta yi mu koma mu shiga cikin mota mu zauna mu ci gaba da tattaunawa mu, ai ina ganin zai fi.
Ni ba zan shiga motanka ba.
Saboda me?
Kawai bai dace ba ne a ce ina cikin motanka muna hira. Gwara a ce mun hira a ƙofar gidanmu zai fi.
Umaima, ni dai gaskiyar magana in dai abin da ke ke faɗa a kaina gaskiya ne. Kin yarda da ni 100% kuma gaskiya ne abin da ke faɗa. Ba mota ba ko ina ce da ke mu shiga ba za ki yi min tambaya a kai ba.
Tana kuma ka bullo?
To, ai da gane ba wani laifi ba ne ko ba haka ba. Ga kura ga ana ta abu nan. Ya kamata mu je mota ai. Hmm? Yawwa, yawwa Umaima.
Jibi fa, jibi fa. Wannan bawan Allah baya gajiya? Jiya jiya ya kawo kayan sannu da shan ruwa, yau kuma ya cika mana gida haka da kayan sallah? Kai, lalle wannan Alhaji Audugar Rimi ne, fasu kowa ya samu. Allah ya sanya alkhairi. Ni dai na yi dacen siriki.
Ai ni Umma mutumin nan idan yana wani abu da kuɗi sai in ga kaman bai san darajar kuɗi ba ne yake yi.
So ne ai kowa da yanda yake nuna bajintarsa. Ni yanzu Ummi ranar biki in ta ya zami da akwatuna. Ai sai dai mu kai su gidan wani hanshakin mai kuɗin ai gadi. To wallahi ba dai gidan nan ba, ina za mu saka su? Eh? Kanti ai gidanmu zai zama katon su to. Allah ya sai.
Hali ya guziri sai da jimiri za a samu hujja in an yi katari ko wani lamari sai a bar ba saja. A dinga haƙuri zuciya ko a dinga kaiwa nesa. Cikar ya mace rayuwar ta gidan miji ya fi harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Umaima, wai kin san me kuwa?
A'a Alhaji sai ka faɗa.
Wato ni ga yanayi kin ƙara wani kyau, kin yi haske da kika san baki ba.
Alhaji kenan. Me yasa kake tunanin haka? Me yasa kake tunanin kaman ba ni ba ne?
Ba komai. Umaima, akwai abin da ke so in gaya miki. Wato jiya muka yi waya da abokina. To sai yake gaya min, yake ce da ni takardarki ta tafiya karatu Madina ta fito in je in karɓa.
Kai Alhaji, amma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kai wallahi na ji daɗi.
To amma kafin nan ina ganin idan mun gama cin abincin nan za ki bi ni gidana inda nake saukar baki. Ina so sai in miki bayani a can.
Haba Alhaji, me zan je in yi a gidan saukan bakinka? A'a, ni ba za ni ba gaskiya.
Maima, ina matuƙar son ki da kyau yanda ya kamata. Kuma bai kamata ki hana ni abin da nake nema ba. Amma idan muka je gidan saukar bakin nawa zan miki cikakken bayani.
Haba Alhaji, dama ba son tsakani da Allah kake mun ba? Dama wani abu kake hangowa daga jikina wanda yake burge ka? To bar ka ji in gaya maka, duk abin da kake tunanin zaka samu daga gare ni ba za ka samu ba. Kuma wallahi wallahi ni ba 'yar iska ba ce.
Ba jituwa garwa da harshen wuta. Babu tsarguwa mai nazarci samun gwani yafi. Harshen wuta, harshen wuta.
Ai bari in gaya miki. Tunda ba za ki amince da bukatata ba. Kwandala, kwandala na da kashe miki. Kin ji abin da nace? Saboda ki tashi ki tafi can, ba ruwana ni, ki can duk abin da ki je ki kawai, ba ruwana.
Haba Alhaji, Alhaji ka taimake ni. Mahaifina fa yana asibiti kuma ko zuwa duba shi ban yi ba.
Wato ba dai ki fita ba kenan. Ko? To tunda ba za ki fita ba ni ba zan sa fita da ke yanzu nan.
Na amince.
Eh?
Na amince matuƙar za ka bani kuɗi. Da zan je in duba babana a asibiti.
Umaima kenan. Ai tunda kin amince ni ku zan baki kuɗi.
Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake. Ga harshen wuta ya lashe. Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake. Ga harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Yawwa, ina gajiya? Lafiya lau. Madalla. Yaya ai ka gane ni ko?
Na gane.
A yanzu kama da kawai normal. Yadda aka dan saba. An gane na.
Yau wannan na tambaya.
To shi kenan. Dama ba sai suke kuma ba. To shi kenan.
50,000.
Yawwa. Umaima. To kin ga wannan ɗakin da kike gani? To nan da kike gani Da na kama miki. Yanzu wannan ɗakin na kama miki shine a nan zaki ci gaba da rayuwarki har illa masha Allah. Kin fahimta? Saki jikinki. Amma Umaima, abin da nake so, ni dai ba na so ki kula kowa har sai na baki dama. Kin gane? Yawwa. To kin ji.
Haba Alhaji. Sai ka ce baka yarda da ni ba? Ni wa ma ya ishe ni kallo balantana na kula shi.
A'a Umaima. Ai yana da kyau in tuna miki saboda kin san halin mantuwa. Kin ga idan kika aikata haka, ni kuma kin ga ba zan daura laifin akan kuskure ba.
Gaskiya ne. To insha Allah zan kiyaye.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa. To kin ga dai yadda guri yake. Me za ka kawo miki yanzu? To, baby, ni na shirya zan fita.
Ka shirya?
Na ga na kusan abin nan ba.
Ka ajiye min saƙon?
Eh, al'amari mana na sa miki a cikin jaka. Abin da nake so, ni dai ina so in miki ƙara miki tuni. Ni dai ina so dan Allah ki riƙe alƙawari. Kin gani nan? Ba na so na tsani kowaye wanda zai raɓe ki. Gaskiya ba na so, ba na ƙauna. Sai ki kiyaye.
Haba Alhaji, ni fa ba zan taɓa cin amananka ba. Ni ba ma zan fara ba.
Yawwa, yawwa. To shikenan. Ni zan fita.
To, a dawo lafiya.
A yau ba ko kuma yar rakiya ma dan raka ni mana.
Alhaji, ka san na gaji. Wallahi duk jikina wani iri yake min.
Allahu akbar. Ni ko na san haka. To babu damuwa. Kiya dan buga musu waya su kawo miki abin da kike so. Yawwa. Sai na dawo.
Hello ka. Kana ina? Ok, to bari in yi wanka sai yanzu in ɗauko ka. Ta. Kun ga ku bani ki.
Okay. Wannan ba masu alajin nan ba.
To me ka gani?
Amma ba ta cika mara mutunci. Anya ba dan iska ta ɗauko ba, dubi irin shiga da ta yi ba.
Ko kuma me za ta yi, mu dai mai ruwanmu?
Ni dai kin san Allah ya riga ya sani ba na gani na ƙyale. Sai na gaya masa. Kar ki manta shekaran jiya fa zai tafi har kuɗi ya ɗauka ya ba mu. Kuma a ce in na gani ba zan faɗa mishi ba.
Ni dai ba ruwana.
Ni dai sai na gaya mishi. Na gaji aiki. Eh, kamar Hajiya muka gani ne sun zo tare da wani. Eh, a nan. To shikenan. To ranka ya daɗe.
Shi ne sai da ka faɗa masa?
Zan faɗa masa mana. Zama na gaskiya kenan.
Daga nan zuwa Maiduguri akwai nisa. Ya kamata mu. Kuma hanyar ba ta da kyau ma sosai. Shi yasa.
Wallahi hanyar Maiduguri.
Iskanci ne wannan. Kin rena mun hankali, kin rena mun wayo. Saboda ni baki ɗauke ni na kina ganin ba san komai ba ko? Na saya miki mota, na kama miki daki. Amma kuma kawai sai ki ringa ɗiban kuɗi kina zuwa kina ba wa ɗan iska, kina kira mutane kuɗin kina miki da kin ga dama saboda ni kin ɗauke ni ba san me nake yi ba. To shikenan. Tunda abin naki ya riga ya zama haka ne, ya zama rashin mutunci ne abin naki. To daga yau babu ni babu ki. Na janye hannu yau daga kanki, daga yau ba ni baki. Sai ki sani zaki.
Ka Allah da Annabi ka ya. Wallahi haƙuri na ne ya gaza, ka san yadda nake, shi yasa na nemi wani.
Wannan kuma ya rage naki. Wannan kuma ya rage naki. Sai ki je can ke ku karata da ke da shi tukunna, shi ya ci gaba ɗaukar nauyin naki tunda abin naki ya zama haka ne.
Alhaji, ka ne su shiga ta wannan harka.
To
Idan ka tafi ka bani ba kai ma adalci ba. Dan Allah da Annabi ka yafe mu.
bari in gaya miki. Ni ba na kome akan duk abin da na bari. Duk abin da na bashi na bashi kenan. Sai ki je can ku je ku karata. Na janye hannu daga kanki, ba ni baki. Sai ki je ki karata kuma da ke da shi. Sha sha sha.
Alhaji, na shiga uku.
Sai da jimiri za a samu hujja, in an yi katari ko wani lamari sai a bar ba saja.
Wayyo.
A dinga haƙuri zuciya ko a dinga kaiwa.
Wannan shine alhajin da nake baka labari, ya ruguza tarihin rayuwata. Ya ɓata min tarbiyya na. Ya buɗe min ido da kuɗi. Ya lalata ni a lokacin da.
Ko a mafarki aka gaya min cewa za ka aikata haka, Abba, ba zan yadda ba. Saboda irin kimarka da yadda mutane suke kallon ka a cikin al'umma. Abu bai daɗi ba.
Dan Allah. Dan Annabi ki haƙuri. Wallahi ban san da wani irin ido zan ɗaga in kalle ki ba. Wallahi sharrin zuciya ne.
Zainab kenan. Ai wannan haƙurin da kika bani haƙurin dole ne. Saboda kin tabbatar da ubanki shi ya lalata ni. Kuma kina tunanin cewa tunda ya lalata ni sunansa ya ɓaci, ke ma sunanki ya ɓaci. Shine bari ki bani haƙuri. Shikenan. Ba zan saka miki da abin da kika yi min ba. Allah ma muna yi masa laifi kuma mu roƙi gafara ya yafe mana. Dan haka na yafe miki Zainab. Mahaifin naki shi ma na yafe mishi.
Alhamdulillah. Tun da kin yafe mata, abin da nake so in gaya miki shine wannan maganar ya kamata mu haƙa rami mu binne ta, ta zauna a tsakanin imo imo. Idan muka fita da wannan magana, gaba ɗayan mu wato magana za ta zama kamar tabo haka a tsakanin. Na farko ke za a ce mahaifinki ya kaza, Abba kai za a ce kai kaza, ni za a ce sirki na ne kaza, ke kuma za a ce ke ma ga abin da kika yi a rayuwarki kafin ki aure. Saboda haka dan Allah tunda kin yi alƙawari kin yafe, kar magana nan ta ƙara tashi. Mu miƙa godiyar mu ga Allah subhanahu wata'ala da ya sa har abin nan ya kawo ƙarshe, sannan kuma mu kiyaye gaba. Allah ya kiyaye. Na jawo ka waje ne saboda in maka tambaya, shin menene matsalar da ya sa cinikin mu yake yin ƙasa?
Umarni kake bani ko kuma shawara? Ina son in san matsayin magana ta a wajenka.
Na baka nan da kwana 3. Idan baka sallami yarinyar daga wajen aiki ba, zan gasa ma gurji a hannu wallahi.
Kana so ka faɗa min cewa ka zaɓi soyayya sama da karatunka?
Duk abin da ka mallaka zai kare kuma ba tare da ka cimma burinka ba. Kai bari in gaya maka, har tare da guzarin ciwon zuciya mai ƙarfi.
Idan har kin amince, zan ninka miki kuɗin so 10.
Farin ciki na ɗaya shine ka kira a waya tun yanzu. Ka ce Kalisa ta bar gidan kafin ka koma, shi kaɗai ne farin ciki na.
Kalisa ba kowa bace face macen da na taimakawa sakamakon 'yan daba da suka biyo ta suke ƙoƙarin kashe ta.
Ko yaƙin duniya na uku zai tashi, babu wata ƴa macen da za ta raba ni da shi.
Wallahi tallahi ƙarya ne.
Battles and tussles are always an order of the day when people compete in the same field.
Wallahi Abba Amir bai canji halinsa ba. Ni kenan na san Amir ba zai iya kashe mutum ba. Kawai da sharri ake yi masa.
Kada ki buɗe wa shaiɗan zuciyarki, bare har ya shiga ciki ya mata illa.
A zealous and ambitious guy fights tooth and nail to rise to the top. GG Productions presents Idan Haka Ne.
Ina son ki faɗa min gaskiya al'amarin, ina kike zuwa har kike ga dare.
Ka dube ni sosai Amir. Ya kamata ka tuna yadda nake gudanar da mu'amalata. Ban yi maka kama da gogogun 'yan barki ba?
Baki min kama da komai ba, face 'yan shaye-shayen da suke dab da haukaciya.
Kai ƙaramin ɗan iskan ɗan barki ne ma. Idon ka ba a buɗe yake ba Amir.
Ka kalle ni ka gani, na fi ƙarfinka don na nuna maka buƙatata. You are very stupid.
Idan Haka Ne, starring the multiple award-winning actor Ali Nuhu, Nuhu Abdullahi, Isa Feroz Khan, Shamsuddin Daniya, Ali Ibrahim, Tahir M. Fagi, Hajara Usman, Hannatu Bashir, Alasan Kwalli, Maimuna Muhammad, Maryam CTV, and Tijjani Asase. Idan Haka Ne.
Kai yaro, kai hankali, har yau alfarma ta kake ci. Ka manta da abin da ya faru a baya, ka saurari abin da yake tunkaro ka a nan gaba.
In dai za ka sa gaba a abu, to ba za a ga ci bayan abin nan ba.
Idan Haka Ne, story and screenplay by Bashir Y. Darini, produced by Abdulaziz Dan Small, assistant director Murtala Balala, and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Wannan kashe ta wallahi kowa ya huta wallahi.
Kar ka zarge ni, za ka ji saukan bullet a kwakwalwarka yanzun nan.
Khalisat. Kamal.
Ba mafarki kake ba, Amira.
Ban fahimce ka ba. Na ɗauka zuwa kai ka kawo min ɗauki ga cikin ruɗanin da rayuwata ta shiga.
Kashe ka zan yi, Amira, amma kafin wannan zan fara kawar da wannan annobar a doron ƙasa.
Find out in Nuhu Abdullahi's Idan Haka Ne.
Ku taimaka min gidanmu.
Shut up!
So kake ka nuna min cewa ban da iko da ita ko me?
Na magana ka kakkafe ni da ido. Wallahi sun kashe ka da mari.
Ka zo ne nemi gafara.
Kauna ya shiga rana bai shirya ba. Lying is evil, slandering is evil, abuse is evil, gossip is evil, envy is evil, hatred is evil, and what's the root of evil? Desire is the root of evil.
Kace mutuwa za ta yi.
Tabbas.
Da ba dan zaman makoki ake ba ai da ni buɗa.
Na rantse da Allah, duniya ta zo ƙarshe.
Global Time Movies returns with another emotional piece. Arayuwa, formerly once cheerful and excited, now shattered, displaced and confused. What happens when a woman wants a man all for herself? Grab a copy of this spectacular movie and find out. Arayuwa.
Yau cika mutane ba ni kuɗin banza da koke-koke ko ka biya ku.
Arayuwa.
Mu karya in fita wajen aiki ina sauri.
Na gaya maka Alhaji ka daina gaya min maganar zancen cin abinci. Abinci wannan bakan jakar zanci?
Ke ce baka sha sha sha
Akan ni da ya mare ni fa.
Ba irin tarbiyyar.
Produced by Abdulaziz M. Small, screenplay by Munzali M. Bichi, and directed by Ali Kumsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Arayuwa, watch it and get the life.
Doro Bucci, Don Doro Bucci, Doro Jazzy, Doro Boss, Doro Big, you know say Doro heavy, Doro Skiffle, you know say Doro bloody.
Kar ka kai mata yatsa, kar ka sa mata yatsu.
Duka na zai?
Wallahi sai rama. Ai ba ƙaramin aikinsa ba ne zabga miki mari dan kwalin ki fa.
Wallahi tallahi yaran nan ba sa jin magana.
Da gidan biri, ubanka ya hau kwakwa. Ni da kai mun yi rabewa alkawar babu riƙewa.
Ya sunan uwarka? Eh? Za a gaya mu sunan uwarka ko a'a ka kama hanyarka. Wallahi kai ce kanka tagwagwa.
Hassana.
Sau nawa kake gandara kashi a rana?
Kashi?
Kwarai kuwa.
Na ranka da kashi na.
Sabon shirin da ke girgiza duniyar Kannywood. Sabon shirin barkwanci da ke tafiya da salon zamani.
Shirin da ke kallon ma'abota kallon su cikin takun hikima game da isar da saƙon da ke cikinsa. Daga kamfanin Magarya Production. Kwalisa.
Ya ce a gaya ma kawali la'anannan Allah wanda baka da aikin yi. Wanda bai gaji abin da tsohonsa igada ba.
Kai, kai, sun bata.
Matsani karka cije ni.
Ko na sallah ku samu, mutane ba sa ma sallah.
Allahu akbar.
To wallahi za mu yi da ku kauye. Ku je can ku ci gaba da rayuwa.
Ka amma hajiyar nan mugun yar bakin ciki ce wallahi tallahi.
Na tamba kaina amsa. Wani irin laifi na aikata masa da ɗauki wannan mataki a kaina, amma na kasa ba mu kaina amsa.
Ai hajiya.
Kwalisa.
Mun ji mun gani. Wayo kwalisa 'yan mata, ina ta yaɗa zumunta da 'yan mata, a sansanin soni na ne rata, ina ta tuyin waina da 'yan mata.
Duk wasu alamu wanda za a ce mutum zai gangara babu abin da bai nuna ba. Sai ka tsaya kana wani tsaya ɓata lokaci a abin nan.
Mai a hankali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yadda ka daga mana kafa a nan, Allah sa in kaje can a daga maka.
Mahaifina ne ya bar wasiya bayan ya rasu, sanda zan faɗi wasiyar, tun mutumin da ya ji wasiyar kuma ya tashi zai bi shi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na ji na gani na fi siran gwada in dai ka aure ni to za na tsarkake. Na ji na gani gashin kanki yaryaro kin shafa hoda ni ko na yi zanzaro. Wayo ba ni sai maza, ina ta yaɗa zumunta da 'yan maza. A sansanin yaro ya iyo nisa, ina ta tuyar waina da 'yan maza.
Ki duba ki ga yadda so yake kwaranya a tare da ni. Larabawa ma bina suke suna nuhibbuka, Indiyawa ta suke mun muje fiyar rifalti. To kin san Fulani bina suke suna ce ma imin gidima, Yarabawa kuma su ce min ni fe.
Wallahi wani ɗoyi na ji daga tasuwata. Ashe dama kai ne a tsaye?
Shin in zaki tuna kuna addu'a kuwa?
Liman.
Halima.
Me ya kai ka da shiga hurumin mu?
Shiryawa Usaini Tupac, ɗaukar nauyi Yusuf Magarya, mataimakin mai ba da umarni gami da tsarawa Buhari ya Kurmawa, ba da umarni nagartaccen daraktan fina-finan Hausa Ilyas Abdulmumin Tantiri.
Ni ne ta jin wari na ɗauka muhe ne a he kai ne, har da ina cewa a kirawo masu shara su zo su share nan gidan, na ɗauka muhen jaki ne ya mutu a he tsomodo ne. Cuɗa shi ina zuwa, cuɗa shi ina zuwa.
Sunan shirin ke walƙiyar haska salon tafiyarsa.
Ka samu yardar Allah, kar ka gaji ko ana fusatar da kai, taimako ba illa. Rayuwar mace sinadarin ɗa namiji ne na ce walla. Ke uwar gida na damar ki za ta yi zafi. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake. Ga harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Kowa shiga damuwa Allah ne magani. In ka yi rashin uwa kar da kai ta gunaguni. Rabbi zai maka garkuwa kana yi maka lamani. Kai mai ɓatanci kuwa wata ran sai ka gani, sai ka gani. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Kowa shiga damuwa Allah ne magani.
Kai mai ɓatanci kuwa wata ran sai ka gani, sai ka gani. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Ba jituwa garuwa da harshen wuta, babu tsarguwa mai nazarci samun gwani ya fi. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Hali ya guziri sai da jimiri za a samu hujja. In an yi katari ko wani lamari sai a bar ba saja. A dinga haƙuri